Na ɗauka sada zan je neman magani a cikin jeji mai suna Kasada.
Sannu Alhaji.
Sannu kuwa, ashe za ki fito?
Zan fito, ya kake kwana biyu?
Lafiya, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ai ba za ki fito.
Ai ka san na yarda da kai, kuma na san ba za ka cutar da ni ba, shi yasa da aka ce in zo in bi ka na fito.
Gaskiya haka ne. To amma kin ga mun jima muna ta haɗuwa da ke, kuma kin ga alaƙar mu ta ɗan yi nisa. Ya kamata a ce mun samu lokaci, kin ga ya kamata a ce mun samu mun huta haka.
Haka ne, mun zama ɗaya, amma dai ban fahimci ina zancen yake ba.
Ina ganin kawai mu je mu huta yau ɗin nan.
To huta kake ta kira Alhaji, wace irin hutawa? Ban fa fahimta ba, ka ganar da ni.
Eh to kuma ban da abin ki ai sai ki gane ai. Tunda mun zama ɗaya ni da ke ai ba wani abu ba ne ai.
To haka kake nufi? Gaskiya Alhaji ni ba haka nake ba. Rashin kunya ce tabbas wannan na yarda. Shi ma sai an taɓa ni. Amma wannan abin da kake faɗa gaskiya ba halina ba ne Alhaji.
To kin ga shikenan. Mu yi aure kawai.
Aure?
Eh mana.
A'a Alhaji. Ka bar magana kawai.
Mu yi aure mun huta kenan ai.
Mu huta a aure. Gaskiya ban shirya aure ba yanzu.
To yaya kike so kenan? To shikenan tunda ina ganin ba za ki.
Ni kawai zan je in tafi Alhaji, in dai wannan magana ce ma ni da na sani ban ji ba, gwara ka ga laifin nawa.
To shikenan tunda ba za ki yarda da abin da na gaya miki ba. Kawai bari ina ganin. Yawwa. Da baki yarda ba ai kin haka yayi. Ai. Yayi.
Alhaji, dama kai ka kawo ni gidan nan Alhaji, ashe da ban ba so da kai.
Abin da ya riga ya faru ya faru. Kan da ji maganar nan a wani guri. In kika sake da ji maganar nan a wani guri sai na sa an halaka ki. Na gaya miki.
Zaman gidan haya na shi ya haɗa su duniya ce, sai an yi rikici kullum a gidan nan.
Lafiya? Me ya same ki? Eh?
Kuma ga wasu mutane guda
Me ya same ki? Me yake damun ki kwana biyun nan na ganki su kuku?
Sun ɗauki barikanci abin yi bar su duniya ce.
Me ya same ki? Gani?
Ɗayan cikinsu ne ya yi mata fyaɗe ba ta martaba Shi ne ya sa take karuwanci.
Yau nake shirin ganin mamaki. Ke wai miki ciki? Ki gaya min wa yi miki ciki. Kar ki manta maman mu amana ta bar mu. Ta bar min ke a hannu. Ki faɗa min wa abu za ki faɗa ba?
Kamiya ce, amma tana so ta ɗau fansa.
Ko in kashe ki a cikin gidan. Ki gaya wani Aminu? Aminu? Ai koyo za a yi kaza uba a gidan nan babba babba ko ba karama ba.
Matsalar gidan haya.
Mama Aminu, Mama Aminu ki fito ki ji aika aika da ɗanki yayi don wallahi ban yarda ki ce dai aika da uba duk bala'in da za a yi.
Gidan haya.
Mama Aminu.
Ya aka yi ne wai ne wai? Me aka yi ne wai? Dan san jin faɗi ko me faru?
Dan gashi nan ya ɗirka wa ƙanwata ciki. Sannan za ki ɗauka da ji magana.
Ciki? Eh. Ke ta ubanki? Ga ya muku bango ya miki ciki ya bura wai ya riƙe ki riƙa ɗana? Eh, saboda kun rena min hankali a gidan nan ku ci ne mata ciki tana yawon tallata ko ina? Mara mutuncin mata kai.
To gashi nan dai.
Ke! Ki gaya wa ƴar uwarki waya miki ciki amma ba dai ɗana ba dan gaya miki da kyau. Ehe.
Au kina nufin kenan ƙazahi aka yi miki.
Sosai.
Wannan sumi sumi me kama da jaba. Ai wallahi baki saki ce ba shi yayi ba. Ai ko yayi.
Albashirin ki ji da kyau.
To.
Ɗana dan ga miki mai tarbiyya ne. Daga makarantar Islamiyya da asuba ya je allo.
Da yamma ya je boko dan ga miki ya fi ƙarfin ku ya kula nan ya riƙe taki mara mutunci ya wannan taki ki ji da kyau.
Au, ita tawa ba ta da tarbiyya kenan. Ai wallahi kin san ƙarshen tarbiyya aka kawo ana ya ci awa mana ta ya cuce ta. Ya mata lallabin biri.
Saboda ki rasa wannan ki kankara shi sai kana.
To gashi nan dai ai ba sharri aka yi masa ba.
To ai gashi yanzu kun ma saci cikin ma a jikin ku. Ke yarinya ki faɗa wanda ya miki ciki amma ba ya ɗana ba.
Au, ƙarya take.
Ƙarya take yi.
Sharri aka yi miki.
Ɗana salihi ne wallahi. Wallahi wallahi salihi ne.
Kangararren ɗa fetsararre ɓarawo. Gashi nan yayi.
Ku je ku nemo ba da ɗana ba. Ke ki ji da kanki da ƴar uwarki ɗana ba zai yayi ciki ba za ku ta ƙarata aikin banza aikin wofi kai ma shirin tsiya. Kai ka sha kawai.
Ke za ki gaya wanda ya yi miki ciki ko ba za ki gaya ba sai na rotsa.
Salamu alaikum mama.
Alaikum salam. Kai da ka wani da aka je nake munafiki. Tsaya in tambaye ka can. Wai in tambaye ka ma. Ka gaya min me tsakaninka da ƴar ɗakin can. Da har ƴar uwarta same ta ce wai kai kawai ƴar uwarta juna biyu.
Ciki mama?
Ciki! Kuma ce ta min yarinya ta ce kai kai mata cikin nan ba wani ba. Dan ka gaya min tsakaninka da Allah wa mata nan juna biyun. Wa mata nan cikin nan ga ka gaya min da wuri.
Ma wallahi ban aikata ba mama.
Tabɗijan.
Yarinyar da ban taɓa yi mata magana mama ta haka za ta kasance?
Ai ko idan baka aikata ba, na tabbatar ba kai ba ne ba. A gidan nan kuwa sai an zuba ruwan rashin mutunci a gidan ga maka kai da kyau wallahi. Dan ba sa rainin hankali wallahi.
Mama ke ma kin san ai iyaye ba zai taɓa aikata wannan abu.
Reni ne.
Ma ki kwantar da hankali.
Hankalin da a kwance kin ka ga min gaskiya.
Inda idan har gaskiya tana halinta, gaskiya za ta bayyana mama. Ban aikata ba.
Ku zo mu shiga ciki gida fal munafukai. Wallahi an ga rashin mutunci a gidan ga ku ji da kyau.
Mama ke ma kin san yaya ba zai taɓa kula wancan ƙazamar yarinya.
Ina ma na za haɗa ma aikin banza aikin wofi ga munafukai na a gida. To bari ki ji in gaya miki. Ba abin arziki ne ya kani gurin ki ba. Ki je ki nemo wanda yau ƴar uwarki ciki. Yanzu gashi nan mutanen waje suna cewa ɗana shi ne yau ƴarki ciki. Yau yau in kanwar ki ciki.
To, da ƙarya ake masa ko ƙazafi ake masa ko sharri. Wa zan je in nemo ga mazinacin a gida?
Eh? Ɗan ne mazinaci?
Ɗan naki kuma kar ki sake gaya mai haka.
La ilaha illallah kika mare ni.
Kika sake gaya mai haka sai mun yi abu wanda baya da kyau.
Ai to wallahi bai taɓa banza ba wallahi. Kika mare ni? Ai ku za mu zuba rashin mutunci da ke a gidan nan wallahi. Kan uba, wayan ta mare ni? Dan kike zama wallahi zan yi magani.
Action! Action! Salamu alaikum.
Wata irin sallama?
Ina ƙaramin mara kunyan nan ta fito.
Ta fito yau dan
Akwai wani wanda ya isa ya ba da
Ai ni ne mamaki ma, ne mamaki ma da sai da kaje ka kira ni. Me yasa baka ɗauki mataki ba tun a lokacin da ta mare ka? Tana ina?
Ai ba na wajen akai abin, ni ma yanzu aka kira ni a waya ake faɗa. In ba sai na saba mata Allah ya tsina.
Ta fito to.
Kada na gafara ce cikakken mara kunya. Yanzu ka je ka ɗauko wani aboki ka zo zaka mari mata aure, kana ku da hankali?
Mahaifiyarsa fa ta mara.
Kada na gafara ce mi shiga kuma daga ina? Dan ta haifi mahaifiyarsa.
Ai ƙarshen rashin kunya wacce ta tafi bariki ita ce mara kunya. Ita ce ƙarshen mara kunya kuma ina gama ke tayo gado a rashin kunya a barikin tata.
To bace ka ba mutane waje.
Ba inda zani wallahi.
To in ka isa ka mare ta gata nan ka kira ta ta fito waje in ka isa ina cikin gidan ka mare ta ka mare Kada na gafara ce fita ka ba mutane waje.
Wallahi in ban mare ta ba. In ba sai na dake ta ba ta fito mana. Ta fito ta gani ita ƙaramin mara kunya ce wallahi.
Gaskiya ne. Ye. Kai za ka mari wa ta aure ka kwana lafiya. To daga ta gata nan kira wata ka mare ta ka gani.
Ta fito mana, ta fito.
Dan marasa kunya mara mutunci.
Kaga. To.
Ba matsala, ki turo min ni kuma duk abin da ya cancanta aka yi to zan ɗauka zan yi amfani da shi insha Allah sai an ba su.
Abduliya, zo mana. Zo mana.
Haka ne.
Haka ne abokina ya.
Ka ce kana ta nan kenan.
Wallahi ina ta nan kwana biyu, dama ina son magana da kai.
To,
Wai dama wannan abin da ka ce za ka aikata nan kisaran, wai sai da ka aikata wannan abin na ganka a cikin wannan gidan, dama za ka iya aikata wannan abu.
A haba da Allah, kakkare na hankali. Ni na maka kama da wanda zai kisa? Ni zan kashe dan adam?
Ƙarya zan yi ma? Da ido na na gani. Ƙarya zan yi maka?
Mallaka kare nan wayo ma wallahi, kace ni zan kashe mutum. Kare na wannan tunanin. Ni ba abin da na aikata.
To wallahi tallahi sai na bi na yaɗa wannan abin da kai ka aikata, sai na bi na yaɗa shi.
To dakata. An zo gurin. Billahi lazi kana tonawa. Zan tona cewa kai ne kaje kai su hali da hannunka. Kuma kaka mutanen garin nan ba wanda bai sani ba. Kuma in ka shiga hannu za a yi ma yankan rago.
Ya isa mai da wannan din kana jina, kaga da ni da kai ka yi kisa na yi kisa, kamata mu rufa junan mu asiri, kar mu je mu tona kan mu samu koyi wannan abin da nake so da kai.
To wallahi ka kiyaye bakin ka kanin kafarka kana faɗa wala zan tona.
Kawai a dai bar magana gaba ki.
Bar maganar nan.
Shi ke normal ai duk ga abu. Ya kai ne? Tashi mu dai.
Na'am?
Tashi mu dai.
Ke ƙawata, kin ga ina ta nuna wa Abdul ina son shi amma ya kasa.
Ba dai akan Hajara ba ne. Yana kina ta shi ba ta ke yake ba. Yarinyar da tana can ma ba ta da lafiya a kwance, amma ta ita yake ba ta ke ba, ke kuma kin bi kin damu.
Kin ga ƙawata, ni wallahi ina son shi. Kin ga ma ni ba wannan ma ne damuwa na ba, na ji wai ba wai zai tafi dajin Kasada nemo mata magani. Ni wallahi tsoro nake kar ya je ya mutu, ina son shi.
In ya mutu ba kun rasa ba? Sai ki haƙura. Da tun can da kike ta nuna masa kina son sa bai damu ba, yana nuna miki baya son keke kin makale masa. Ke kika sani.
Kin ga ƙawata, wallahi son shi.
Kin gani kin ishe ni, taho mu tafi. Kuma ba za ki.
Jauro? Jauro? Ina ina ne Jauro?
Ushe, ushe, Jauro. Yanzu Zauro, yanzu Zauro, duk abin da nake gaya miki ba za ka ɗauka ba Jauro. Jauro, yanzu ka dage sai ka bi yaron nan Abdul daji Jauro. Jauro, ba wani abu nake ji ba Jauro, ka in je in rasa ka Jauro. Duk ƴan uwanka sun rasu, kai kaɗai ka rage min Jauro.
Haba inna, haba inna, walli na hakkilo ma. Accu halata inna. Ki tuna fa baban Abdul fa ya taimake mu fa, irin gudunmuwar da ya bamu a rayuwa. Shi kuma yanzu ɗan shi yana buƙatar taimako ta ɓangaren mu inna. Sannan ki ce ba zan bi shi ba. Haba inna, ki duba fa ki gani fa inna.
Miyarji, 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 ba komai. Ba zan manta da taimakon da baban Abdul ya yi mana ba. Domin ya taimaka mana sosai kam. Ba komai. Shikenan, yanzu abin da nake so. Bari in je, akwai wani abu da kakana ibani na ke ta ajiyar shi tunda Allah ya kawo lokaci. Bari in baka, ka kiyaye.
Na ɗau kasada zan je neman magani a cikin jeji mai suna Kasada. Duk wanda ya je baya yin dawowa.
Ina wanda na ba na sa maka kwanaki ne tsakiyar ka?
Inna, ban gan shi ba wajen kiwo.
To ga wannan. Tun kaka da kakanni na gaje shi, ka riƙe da kyau, ka saka shi da kyau, za ka fita ka shiga duk abin da zai bi ba zai same ka ba a cikin dajin nan.
Inna, wannan taimako na ki yi min daɗi inna. Don wannan abu na san abu ne mai kyau, wancan da kika bani ya min taimako kala kala. To gashi inna. To Hamidin sai jongo. To alhakumu sa'a.
Dajin Kasada jeji ne mai sarƙaƙiya, da akwai zaki da kura ga kuma macijiya. Ga gwanki nan mai ban tsoro da aljana. In mun yi gamo ban san yaya za mu yi ba.
Sharaɗin shi ne abin da ya sa na ce ku zo. Yanzu kun shirya ɗamarar shiga dajin Kasada kenan. To akwai sharaɗi guda ɗaya zuwa biyu.
Duk wanda bai bi sharaɗin nan ba yana cikin hatsari, ba zai dawo garin nan da rai ba. Ina mai tabbatar muku da haka.
To menene sharaɗin?
Sharaɗi na ɗaya shine za ku ga mutane suna neman taimako a wajenku, kar wanda kuka taimaka. Duk wanda kuka taimaka ku kuna cikin matsala, dan mutum sai ya rasa ransa. Mutum zai iya zuwar muku da abinci mai daɗi, zai iya zuwar muku da ruwa kuna cikin halin ishirwa. Kar ku sake ku karɓa, kar ku nemi taimako. Wasu ma za su iya shiga irin ta 'yan uwanku ta a tsakaninku. Kar ku yadda da mutum. Sannan akwai taimako da sarkin aljanu ya ce a baku. Duk wanda ya sha wannan ba ƙaramin taimaka masa zai yi ba wajen dawowa gida. In kuma kai duku ka kisha, kana cikin matsala. Ba ruwan boka. Ka sha da ashariya, ka sha da sunan ashar, ka dura ashar ka lunkumota. Duk wanda zai sha ya ce bura uba.
Ba zan sha wallahi.
Cikakken namiji ne, don haka ba zan sha ba.
Bace min na sallame ku. Waɗanda kuma ba su sha ba, rayuwarsa tana cikin hatsari, don ba zai taɓa dawowa ba. Na rantse da sarkin aljanu ba zai dawo garin nan da rai ba. Jarumi ko? Za ku ga jarumai. Kar ku zarge ni da komai. Ina mai tabbatar muku ba za su dawo ba.
Dajin kasada jeji ne mai sarƙaƙiya.